Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Gwamnatin tarayya ta fitar da wasu shawarwari ga al'ummar ƙasar nan masu zuwa ƙasashen Amurka da na tarayyar Turai. A wani taron manema labarai da ya gudana a Litinin ɗin Abuja, ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ya ce an fitar da shawarwarin ne bayan rahotanni na kai wa 'yan Najeriya hari da ƙwace musu kaya a ƙasashen waje, ciki kuwa har da birnin London. Lai Muhammad ya ce ana karɓewa 'yan Najeriya ko kuma mutanen da suka fito daga Najeriya kaya, ciki kuwa har da kuɗi da fasfo na tafiye-tafiye. A sabili da haka ya ce ya kamata 'yan Najeriya da ke tafiye-tafiye zuwa ƙasashen nahiyar Turai da Amurka da su riƙa yin taka tsantsan. A kwanakin baya ne ƙasashen Amurka da Burtaniya da kuma wasu daban suka gargaɗi al'ummarsu da ke zuwa Najeriya saboda rashin tsaro da ake fama da su. To nan ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ya ce ba matsala ba ce ficewar da ƙwararru ke yi daga ƙasar nan zuwa ƙasashen waje domin neman aiki. Adesina ya bayyana haka ne a sa'ilin wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels a ƙarshen mako. Ya ce bai kamata a ɗora a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari laifin ficewar da matasan ƙasar nan ke yi zuwa wasu ƙasashe domin neman aikin yi ba. A cewarsa, matasan na ficewa ne daga ƙasar nan tun kafin zuwan gwamnatin shugaba Buhari. Masana dai na ƙara nuna damuwa akan yadda ƙwararru daga Najeriya irin su likitoci da masana kimiyya yaɗa labaru da sadarwa ke tafiya ƙasashen waje saboda matsi na tattalin arzikin da ake fama da su a nan cikin gida. To nan ma gwamnatin tarayya ta sanar da cewa jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ba zai ci gaba da aiki a ranar Litinin ba, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labaran ƙasar nan suka ruwaito tun da fari. Wata majiya a ma'aikatar zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cewa nan gaba kaɗan jirgin zai dawo aiki kamar yadda ministan ma'aikatar ya sanar a baya. A ranar Lahadi ne Minista Mu'azu Jaji Sambo ya kai ziyarar gani da ido akan irin gyaran da aka gudanar akan titin dogo, wato jirgin ƙasa, sakamakon lalata shi da 'yan bindiga suka yi a harin da suka kai masa a watan Maris, wanda ya jawo dakatar da zirga-zirgar. Jirgin ya yi tafiyar gwaji daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Lahadi a cikin shirye-shiryen da ake yi domin komawarsa aiki. A cewar ministan, gwamnati ta bijiro da sabon tsarin sayan tikiti mai cike da tsaro domin tabbatar da cewa an san waɗanda ke shiga jirgin a kowane lokaci. To kuma sai batun tsaro, inda dakarun sojin ƙasar nan suka kashe 'yan fashin daji huɗu a yayin wani samame da suka kai kan sansanoninsu a jihar Kaduna. Kwamishinan harkokin tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce dakarun da ke cikin rundunar Operation Forest Sanity sun kashe mutanen ne a yankin karamar hukumar Chikun. Cikin sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi, Mr. Aruwan ya ce sojoji sun bi sawun 'yan bindigan ne tare da kashe biyu daga cikinsu. Rahotannin sirri da gwamnati ta samu daga yankin sun bayyana cewa ƙarin mutum biyu sun mutu sakamakon raunukan da suka ji, a cewar kwamishinan, a yayin da rahotanni suka bayyana sunan Dogo Malam da Bello Malam a cikin 'yan fashin da aka kashe. Ya kara da cewa dakarun sun ƙwace bindiga AK-47 da babur guda da kuma harsashai. Babban Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya umarci kwamishinonin rundunarsa na jihohi da su kaddamar da tsarin ba da kariya ga ayyukan babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. A kazalika, babban sufetan ya umarce su da su tabbatar da tura dakarun kwantar da tarzoma zuwa wuraren da suka dace. Sufeta janar din ya bayyana cewa tashin hankali da kalaman ƙiyayya da barazana da rashin jimuri da yaɗa labaran ƙarya da tsatsauran ra'ayin siyasa barazana ne ga dimokuraɗiyyarmu da tsaron ƙasa, a cewar sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar a ranar Lahadi. Tsarin da ya ƙunshi yin aiki tare da sauran jami'an tsaro na ƙasar nan da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyoyin tsaurara tsaro a ofisoshin hukumar zaɓe ta INEC. A ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2000 Wato shekarar 2023 ne za a fara kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen da 'yan Najeriya za su zaɓi shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da na jihohi. Hakanan babban sufetan 'yan sandan ya nemi jama'ar gari da su taimaka wa jami'an tsaro a yunkurinsu na kare rayuka a lokaci da kuma bayan zaɓuɓɓukan shekarar 2023. To nan ma mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da su taimaka wa gwamnatin tarayya wajen magance matsalar tsaron da ƙasar nan ke fama da ita. A yayin da yake jawabi a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, a sa'ilin bikin rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar, Sarkin Musulmi ya ce al'ummar Fulani makiyaya masu son zaman lafiya ne. Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda shine shugaban majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci, ya yi kira ga sabbin shugabannin ƙungiyar da su yi ƙoƙarin taimaka gwamnati wajen magance matsalar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. A nan kuma iyayen ɗalibin jami'an nan da ake zargin jami'an tsaro daga fadar shugaban ƙasa sun kama tare da tsare shi a cikin sirri tsawon kwanaki ba tare da shari'a ba sun buƙaci uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari da ta yi haƙuri ta yafe wa wannan ɗa nasu. Iyayen Aminu Adamu Muhammad sun ce an kama ɗan nasu ne a bisa zarginsa da yin wasu kalami ga uwar gidan shugaban ƙasar nan a cikin watan Yuni. Wata majiya a jami'ar tarayya da ke dutsen jihar Jigawa, inda aka yi awon gaba da ɗalibin, ta ce jami'an tsaro sun yi kamen ne ba tare da sanin hukumomin makarantar ba. Mahaifan ɗalibin da ke aji na huɗu a jami'ar tarayyar da ke Dutse sun ce kama Aminu Adamu Muhammad ya jefa su a cikin tashin hankali da kwanan zulumi. Sun ce sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin su samu labarin ɓacewar tasa. Daga bisani ne aka kira mahaifin ɗalibin domin shaida masa cewa Aminu yana tsare a Abuja. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce gwamnatinsa ta kafa cibiyar horaswa a kan man fetur da aka gano a jiharsa. Sunan cibiyar Alkaleri Oil and Gas Acquisition Center. A cewar gwamnan, ya kara da cewa jihohin arewacin ƙasar nan sun zuba jarin da ya kai kusan dala miliyan 10 a cikin harkar haƙo man fetur ɗin da aka gano a kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe. An rantsar da Sanata Ademola Adeleke a matsayin sabon gwamnan jihar Osun. Babban alƙalan jihar Justice Adepele Ojo shine ya rantsar da sabon gwamnan tare da mataimakinsa a filin wasa na Oshogbo, babban birnin jihar. A yayin da yake jawabi bayan shan rantsuwar kama aiki, Mr. Adeleke ya ce zai gyara abin da ya kira da rashin adalci da cin hanci ko wasu tsare-tsare da gwamnatocin da suka gabata suka aikata wa al'ummar jihar. Ya kara da cewa, ina so in shaida muku cewa tun daga fannin ilimi da lafiya da ɓangaren ma'adinai da fannin noma da tituna da ruwan sha ba za su ƙara zama matsalolin jihar mu ba kamar yadda suke a baya. A watan Yuli ne Mr. Adeleke na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar, inda ya yi nasara akan abokin hamayyarsa, gwamna mai ci Adegboyega Oyetola na jam'iyyar APC. Mutane uku sun mutu a yayin da wasu tara suka jikkata sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya auku a kan babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan a daidai jihar Ogun da ke shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Ogun ta fitar, ta ce a hatsarin ya auku ne a ranar Asabar sakamakon gudun wuce sa'a tare da fashewar taya, lamarin da ya sanya motar ta kuɓucewa direban. Babban kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Ogun Ahmed Umar ya shawarci masu amfani da ababen hawa da su riƙa lura da tayoyin ababen hawansu da inji da sigina da sauran abubuwan da suka kamata a kowane lokaci kafin su fara yin amfani da su. Ana dai yawan samun haɗuran mota a kan titunan Najeriya, lamarin da ake yawan dangantawa da rashin kyawun hanyoyi da tuƙin ganganci da kuma gudun wuce sa'a daga ɓangaren direbobin ƙasar nan. To a nan shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta ƙara kuɗin tikitin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna.
Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda ministan harkokin sufuri na Najeriya Ma'azu Sambo ya ce za a yi ƙarin kuɗin tikitin jirgin ƙasar da ke zirga-zirga tsakanin babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja da kuma Kaduna mai maƙwabtaka. Ministan ya shaida haka ne a sa'ilin da ya gana da manema labarai lokacin da aka yi gwajin jirgin a shirye-shiryen da ake na dawo da sufurin. Ya ce za a yi ƙari ne bisa dogaro da sauyin da aka samu na tattalin arziki. Ministan ya ce ma'aikatar sufuri na tattaunawa da hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya domin ganin ko za a yi ƙarin farashin ne nan take ko kuma za a yi jinkirta. Ya ƙara da cewa kowa ya san cewa farashin ya tashi, hatta farashin tikitin jirgin sama ya tashi. Me zai sa mutane su yi ta surutu idan har aka ƙara farashin tikitin jirgin ƙasa? Sarƙaƙiya da rashin tabbas sun baibaye manyan kamfanonin fasaha na duniya a makonnin da suka gabata. A watan da ya gabata ya bayyana ƙarara cewa manyan kamfanonin da suka hada da Apple da Netflix da Amazon da Microsoft da Meta mamallakan Facebook da Alphabet mamallakin Google duk sun tafka asarar fiye da dala tiriliyan 3 a cikin watanni 12 da suka wuce a kasuwar hannayen jarin Amurka. A watan Nuwamba sai da ta kai da yawan kamfanonin sun wato kamfanonin nan irin su Amazon suka sanar da rage ma'aikata a faɗin duniya da ya kai rufe ayyuka, ya kai asarar ayyuka har 136,000 a ranar 21 ga watan Nuwamba, kamar yadda shafin intanet na Layoffs website mai bibiyar korar ma'aikata a kamfanoni ya bayyana. Da yawa daga cikin ma'aikatan da aka kora ɗin na Facebook ne daga kamfanin Meta, inda aka kori mutum 11,000. Twitter kuma ta kori mutum 3,700 har zuwa yanzu. To daga fannin labaran ƙetare kuma, mahukunta a Kamaru sun ce zabtarewar ƙasa da aka samu a Yawunde, babban birnin ƙasar, ta yi sanadin kisan akalla mutum 14. Gwamnan yankin Yawunde, Naseri Paul Biya, ya ce lamarin ya ritsa da wasu mutane ne waɗanda suka zama wato suke zaman makoki. Har zuwa yammacin ranar Lahadi, masu aikin ceto na ƙoƙarin ganin sun ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su. Waɗanda suka shaida afkuwar lamarin sun ce ƙasar ta zabtare ne a sa'ilin da mutanen suka taru domin alhinin wani da ya mutu. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce ambaliyar ruwan da aka samu a wannan shekara ta yi mummunar barna tare da lalata kadarori, kuma har yanzu ana ci gaba da ganin illarta. Hukumomi a birnin Kiev na Ukraine sun ce suna gab da kammala aikin dawo da wutar lantarki ga miliyoyin mutanen da ke fama da matsanancin sanyi. Hakan dai na zuwa ne bayan hare-haren sojojin Rasha waɗanda suka lalata cibiyar samar da wutar lantarkin birnin. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce yana sa ran za a ci gaba da kai harin makamai masu linzami a mako mai zuwa. Ya ce mun san 'yan ta'addan za su ƙara kawo hari. Abin takaici shine matuƙar suna da makamai masu linzami ba za su sassauta ba, amma za mu iya taimakon juna ta hanyar taimaka waɗanda ke cikin mawuyacin hali. Daga fagen wasanni kuma, Morocco ta baiwa Belgium mamaki bayan da ta doke ta da ci 2-0 a wasa na biyu a rukuni na shida a gasar cin kofin duniya da Qatar ke karɓar bakunci.
A minti na 73 Morocco ta ci ƙwallon farko ta hannun Abdelhamid Sabiri, sannan Zakaria Aboukhlal ya ƙara ta biyu dab da lokacin da lokaci zai cika. Mai tsaron ragar Belgium Thibaut Courtois shi ne ya yi kuran ƙwallon farko a bugun tazara da Sabiri ya buga masa saura minti 17 a tashi daga wasa. A karawar Belgium, wacce ba ta taɓa ɗaukar kofin duniya ba, ta je Qatar a matsayi ta biyu a kan gaba a taka leda a duniya, biye da Brazil wacce take ta farko. Sannan kuma Manchester United na duba yiwuwar karɓar aron Pulisic a watan Janairu, a cewar jaridar ESPN. Liverpool na fatan sayen 'yan wasa guda biyu masu buga ƙwallo daga tsakiya a sabuwar shekara bayan da kwantiragin Alex Oxlade-Chamberlain da James Milner da Naby Keita za su kare a ƙarshen kakar nan, a cewar jaridar Football Insider. Liverpool ta tattauna da attajirai daga Gabas ta Tsakiya a kan batun sayar da ƙungiyar, inji jaridar Mail. Newcastle na shirin sayan ɗan ƙwallon Vasco da Gama ɗan ƙasar Brazil Andre Santos a watan Janairu, inji jaridar Northern Echo. Rio Ferdinand ya sanar da tsofin 'yan wasan Manchester United cewar David Beckham tare da wasu attajirai za su yi ƙoƙarin sayan ƙungiyar da take Old Trafford, a cewar jaridar Five. Chelsea na bibiyar ɗan wasan Ecuador da Bayer Leverkusen Piero Hincapie, wanda ke taka rawa a gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.